Malam ya ce ma yu'khadhu min al-hadith, wato darussan da za mu koya da hukunce-hukuncen da za mu sani da suke da alaka da wannan hadisi. Wujubul insati lil khatibi yawm al-jumu'a. Abu na farko, wajibi ne mu saurari liman ko mu saurari mai khutuba a ranar Juma'a yayin da yake yin khutuba. وقد نقل ابن عبد البر الإجماع على وجوب ذلك. الإمام ابن عبد البر ya naƙalto ijma'in malamai akan cewa lalle wajibi ne idan liman yana huɗuba a ranar Juma'a to kai ka saurara. Abu na biyu, tahrimul kalami hala sama'il khutba wa annahu munafin lil maqam. Haramta magana yayin da ake huɗuba, da kuma cewa ashe yin magana ko surutu yayin da liman khutba, wannan yana kore abun, korarren abu ne inda ake ba. Abu na uku, yustathna min hadha man yukhatibu al-imama aw yukhatibuhu al-imam. Amma an togace, an cire wanda yake magana da liman. Ta iya yiwa ana cikin huɗuba sai liman ya yi wata magana da wani daga cikin mamu, kamar hadisin da muka karanta a baya, wani sahabi ya shigo sai ya zauna, Annabi sallallahu ya shigo sallallahu alaihi taqaddama fi qissati alladhi dakhala almasjid wa lam yusalli. Malam ya ce kamar yadda ya gabata a kissar mutumin da ya shiga masallaci, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana huɗuba kuma bai yi tahiyatul masjid ba, sai manzon Allah ya yi mashi magana kuma ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa kama fi qissati al-a'rabi alladhi shaka al-qahta ko shaka ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam al-qaht. Haka kamar yadda ya zo a kissar wani sahabi da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kawo ƙorafi na ruwan sama. Kaga da ya shigo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana huɗuba. Anfus, rayuka sun halaka, dabbobi suna mutuwa, shukoki suna ƙonewa saboda rashin ruwa. Don haka ka nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari, amma ya ɗaga hannayensa guda biyu masu albarka yana cewa, "Ya Allah, ka saukar mana da ruwan sama." Yayi addu'a, kuma nan take ruwan sama suka fara ne, suka fara sauka. So kaga kenan ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana khutba kuma yayi magana, amma ba a ce yayi laifi ba, domin akwai wani muhimmin al'amari da ya tilasta masa ko ya bashi damar yin magana tare da cewa ana huɗuba. To shine malamai suka yi istithna'i, suka togace wannan, suka ce shi babu laifi a tare da shi ko da yayi magana. Abu na huɗu, istathna ba'd ulama man kana la yasma'u al-khatib li bu'din fa innahu la yanbaghi lahu as-sukut, bal yashtagilu bil qira'ati aw adh-dhikr wa huwa wajih. Wasu malamai sun yi istithna'i, sun togace mutumin da yana nesa da liman, da haka liman yana khutba amma baya ji, sauti baya kai masa. Sai suka ce to wannan ba shiru zai yi ba, abin da ya dace a gare shi ko dai ya karatu Alkur'ani ko kuma ya yawaita ambatan Allah, kasancewar yana nesa da inda sautin liman baya kai mishi. To wasu malamai suna da wannan fatawar, kasancewar baya jin sautin liman, sai suka ce to kar yayi shiru, a'a, ya karanta Alkur'ani ko kuma yayi me, ko kuma yayi wato a zikiri. Duk da shi malam mai sharhi ya saba ma wannan ra'ayin, yayi number 2, ya ce qultu Bal al-aula lahu al-insat sawa'un sami'a aw lam yasma, li'umumi al-amri bil insati wa qira'ati al-Qur'an wa dhikr mashru' yawm al-jum'ah wal imam yakhutub, wallahu a'lam. Malam ya ce ni kuma sai na ce abin da yafi dacewa shine ko yana jin huɗubar ko baya ji, kawai ya shiru, kar ya surutu, kar ya zauna a ƙarƙashin bishiya liman yana huɗuba shi kuma yana surutu da shi da abokanansa. Ko kuma ya ce tunda baya ji bari ya karanta Alƙur'ani. Me dalili? Annabi sallallahu alaihi wasallam magana yayi haɗaɗɗiya cewa kowa da kowa ya saurara without any exception or clarification ko wani differentiation cewa wa differentiating cewa wane kar yayi, wane kar yayi magana amma wane zai iya yi, kawai cewa aka ya saurara. To amma akwai malaman da suna ganin idan baka jin liman to zaka iya yin surutu, afwan, zaka iya karanta Alƙur'ani ko kuma kai zikiri. Amma man la yasma'u li sumamin, amma wanda baya jin huɗuba saboda kurma ne, shi kurma ne, saboda yana da kurumci, fala yanbaghi an yushgila man hawlahu bil jahri bil qira'a. To shi wannan bai dace ya shagaltar da wanda ke kusa da shi ba da karatun Alqur'ani. Kurma ne, tunda shi baya jin sautin liman, kawai sai ya ɗauko Qur'ani ga yana karanta Alqur'ani. A malamai suka ce ba zai yi haka ba, duk da cewa shi baya ji. To amma idan zai karanta Alqur'ani, ai sautinsa zai fita, zai bayyana, kuma babu shakka hakan zai zama ya takurawa sauran al'umma da suke a masallaci. Wa yakunu dhalika bainahu wa bain nafsihi, shi kam zai iya karanta Alqur'ani ko ya ambaci Allah, amma zai yi a cikin zuciyarsa. To ashe yan uwa musulmi, a daidai wannan gabar za mu gane kuskure mai girma da yan uwa suke yi. Ana huɗuba suna surutu, ana suna chatting, ana huɗuba suna mining. Wai shi dan mining ne. Da haka liman yana huɗuba, shi kuma yana me? Yana ta daddanna waya, hamster. An gane? Ko wani kuma kaga ana huɗuba yana waya. To wannan idan muka ɗauki maganar wato wannan malami An-Nadr ibn Shumayl, baya da ladan sallarsa, baya da ladan.